Ala zalimin. Wannan ya ce a mutumin da ya saki matarsa saki ɗaya, bayan ya dawo da ita sai ya kuma yi mata saki biyu a kalma ɗaya, shin zai iya kome ko ko sai ta yi wani auren? To al'asalu hadisin Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kara masa yadda, cikin Sahih Bukhari da waninsa, sai a zamanin manzala da zamanin Sayyidina Abubakar da farkon halifancin Sayyidina Umar, shekara 6 cikin halifancinsa, saki uku a kalma ɗaya saki ɗaya yake. Amma daga bayan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ga ana wasa da saki, a matsayinsa na shugaba sai ya ta'aziri, sai ya zartar da cewa duk wanda ya saki matar saki uku a kalma ɗaya ta saku. Kuma da sabon manzo Allah ba su masa inkari. Shi ne malamai su to wannan hukuncin su na Umar har yanzu zai ci gaba da aiki bayan shi ga dalilin da yasa yi, ko ba zai ci gaba da aiki ba? To magana mafi kyawu ni dai wacce tafi ban sha'awa shine maganar malaman da suke cewa idan mutum an san rashin sani ne yasa yi saki uku a kalma ɗaya, ba yana sana ba ne, to na sai a bar shi a matsayin ɗaya. Amma wanda ya san meye matsayin saki a shari'a kuma lokaci ɗaya zo saki uku, shi wannan azartar masa kawai. Za a wannan tambayar, a wannan zartan mai kamata yi da ka yi ɗaya, ai ka ɗana na kajiya saki yake, me yasa kuma ka zo ƙara yin bi tare? Akwai ganganci a ciki. Haka ba za a buɗe mutane ƙofa ba dinga cewa da mutane kawai ai a zamanin manzala ɗaya ne ɗaya ne, a da ta wasa da saki, dama ana ta wasa da saki. Wasu ma suna cewa su mace uwa riga ce, su sa ta saka dama, su kwaɓe ta saka dama, saboda suna ganin Allah ya ba su wani abu na duniya. Sun manta akwai ibada mai yawan gaskiya ga ƙarshen aure din. Haka wannan magana ita ce magana mafi kyau. In dai mutum an san ya san meye matsayin saki a musulunci, ya sani yake irin wannan wasan, to a zartar masa kawai. Haka a zartar masa sai ta yi wani auren ta tankiya zaujan gairau. Kuma da aka ce ta tankiya, ai jama'a ha zaujin gairau. Duk lafazin annika da ya zo a Qur'ani kakaf daurin aure yake nufi, bandana bandana nan ana da hatta tankiya, ai sai wani mijin ya sadu da ita. Irin abin da suke ya saki matar sai a auren kashe wuta, da Allah ga 300,000 ka aure ta, amma ba ka kusance ta ba ka saki. Ai ko yayi hakan, ko da ma ya halatta haka, ba ta za ta da gurin ka ba. Balle shi kansa wannan din nikahul muhallal haramun ne, in yayi auren bai ba, kuma sannan gashi dama ba a kusance ta ba. Haka aure ba saki ba abun wasa ba ne, ba abun za a yi ta wasa da shi ba ne. Ya kamata mutum harshen sai zama yana da linzami, ba da an magana kalmar saki ta fito ba, na sake ki, wallahi je gaza na sake ki. Bai kamata musulmi wannan ba. Bayan Allah ne kalmar saki ta ne musu zafi. Bai kamata ce mace da kalmar saki za a dinga tsorata ta ba, bai kamata ba. Inda za a gane saki yana tsorata mata, ko gaba take da wata aka zo ka ce an saki wancan gajen, kawai zafi kai za ta yi. Ko da fa mijin cutar ta yake kuma aka ce sai daga ta zafi kai, ba sa jin daɗin sa. To bai kamata ce shine abin da za a dinga tsorata su da shi ba. Wani lokacin ba dinga fahimtar cewa zama da iyalanmu wani ababen da ake mana kuskure, ai haƙurin ibada ce, kuma kai ma wani gurin haƙuri ake da kai, ba kai kaɗai ne kake haƙurin ba, ita ma tana haƙuri da kai wani abubuwa. Kawai haƙuri zama ne na ai haƙuri da juna. Ɗazu karatun na asuba nake irin makamanci wannan magana. Shi morewa aure in kana nufin za ka yi ne wai don ka hole ka more, wannan hole da more shekara ɗaya ce kafin a samu ciki ne ya ɗa. Ba ina nufin ba jin daɗi a aure ba, akwai nutsuwa da kwanciyar hankali da ta fi zama kai kaɗai. Amma mai tunanin wai a wata hore wata morewa ce karatu ta shekara ɗaya ce, daga an fara ɗa ka fara sa bacci, kuma kaka ɗauka bare ma zai girma, to sannan ma matsala ta zo. Ɗan kai shekara 17, 15, 16, 18, to sannan tashin hankali yake. Sai dai ka ta addu'a Allah ya gyara mashi, wanda yana jin kai da shi duk ɗaya ne kawai. A lokacin ne zai nan in ka ce ne ga ki ina ya fa kai, wallahi dai Allah ya tsaye maka da shi. Allah ya shirya mana zuriya mu baki da. Da ya ce a wani yanzu ya rubuto da hannun hagu yake, idan na hana shi ya yi da dama baya iyawa. To ya ce dole sai an yi rubutu da dama? Allah ya mutum ba hagu zai rubutunsa da hagu ba, ba wanda ya ce sai an yi rubutu da dama.
Ba hagu ne shi ƙyale shi ya rubutun sa da hagu. Da abin da ya shafi cin abinci ne sai a yi masa tilas a koya masa. Ko ni yanzu kaga a dama a hannu ba dame ni ne, amma a kafa ba hagu ne. Yanzu da za a ce zan dawo bal da hagu nake, ba zan iya da dama ba. Kaga ni ma rashin ne ya shi ma adda ce yayi. To duka duka babata da na sa hagu zan ci abinci sai a make ni. In zan yi wanke-wanke, tunda alhamdulillah har na gida nake wanke-wanke, in zan yi wanke-wanke in na sa hagu tana tsaye a kaina, in na sa hagu ba za ka mana wanke-wanke da hagu ba. Da ƙarfin tsiya aka koyan dama, sai zama in zan abu da hannu to da dama zan, amma in dai kafa ce yanzu ko dukan ka zan da kafa ba zan iya daga dama ba, hagu zan daga. Haka akwai inda Allah ya ci daka a wajen ci da irin wannan abun, wajen alwala da kaza da kaza, wannan sai ya training wa mutum ya iya dama. Amma dan a rubutu ba laifi ba ne da ya rubutun sa da hannu. Wannan ya ce Allah ya ƙara maka lafiya da tsoron Allah, amin ya Allah. Ya ce tambaya ta ce dan Allah ina so a yi tunatarwa akan wannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja da muke fuskanta. Wa mutum me ya kamata ya a cikin ranakun? A gaga mun cinye lokacin. Kuma na san insha Allah mafi yawa duk masallatan juma'a kan abin da zai huɗu ba kenan. Abin da zai a wannan ranakun ka ɗauko hadisi Abdullahi dan Abbasin kawai ya ishe ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu kwanaki da ayyukan alkhairi suka fi soyuwa a gurin Allah irin wannan kwanaki guda 10 na watan Zulhijja. Ayyukan alkhairi ya ce sallah, azumi, haka ne, sadaka, taimako, ambatan Allah. Musamman muna da sakaci wajen ambatan Allah a nan kwanaki, sai ga mutum kwanakin sun ƙare kawai yadda yake sharholinsa a kasuwa, tsokanu wancan, yi wasa da wancan, hira kaza, sai ga baya dan tuna cewa wannan kwanakin kwanakin ambatan Allah. Irin su Abu Hurairah, su Abdullahi dan Umar, har kasuwa suke da su yi dan mutane su ji a tunasar da su. Sannan ya tabbata ko shakka babu hadisin Ummu Aisha ta ce manzala baya azumta wannan kwanakin, amma zuwa hadisin Hafsa ita kuma ta ce annabi yana azumta kwana 9. Da kuma ka'ida al-muthbitu muqaddamun ala nafi, hadisin Hunayn daga Hafsa, daga za a gabatar da kaulin Hafsa ne akan na Aisha. Allah ya kara musu yadda baki ɗaya. Ummu Aisha korewa ta yi, la'alla bata sani ba ne, la'alla bata gani ba ne, a ranakun ɗakin ta ba a yi ko makamancin wannan. Ita kuma Hafsa ta tabbatar annabi yana yi. Zaka yana cin ibadun da ake yi akwai azumta kwana, wasu na cewa kwanaki 10, a'a haramun ne azumi ran sallah, kwanaki 9. Akwai wani azumi da ake cewa ana yi ko wai ka zo kai lai kai, ba azumi ba ne wannan, ba sunansa azumi ba. Saboda haka duk wasu ayyukan alkhairi, karatun alqur'ani, shi yasa Ibn Taymiyya amma tambaya wani kwanaki ne suka fi tsakanin 10 Zulhijja na farko da 10 ƙarshen Ramadana. Ya ce in ana magana yini ne to Zulhijja ya fi, in ana magana dare ƙarshen Ramadana ya fi, saboda akwai Lailatul Qadr a cikinsa. Da haka ƙofa a buɗe take dukkanin ayyukan alkhairi, musamman a irin yanayin da muke ciki, ciyarwa da sadaka da taimako. Saboda ibada girman ladanta yana ƙara girma gwargwadon buƙata. Ɗazu na ba da wani misali wanda malamai suke kawo shi. A manzala ce dan mace a alkhazin al'amin, wanda ka ba shi kula da ko dukiyar ka ko kayan abinci ko mai amintacci, wanda an umarce shi yana ba da bai inda aka umarce shi, kuma ya ba da shi cikakke kuma a cikin daɗin rai, dan wani mugu ne zai bayar na mana jin haushin ya za a baka, to zama da daɗin rai ya bayar. Sai manzala ce fa wa'adul mutasaddiqina ko mutasaddiqaina a wata ruwaya, ma'ana da shi da mai dukiyar duk suna da lada. Malamai suka ce ba ana nufin ladan su daidai da daidai ba ne. Wa zai fi lada? Ala itlaq? Eh? Ala na'am. Al misali a ce ina da dukiya sai na zaro 100,000, sai ce yaya ungu miƙa mutumin can ga ya can jikin babur ɗin can. Wa ya fi aiki ne da shi? Eh? Eh? Ya fi ni. Kai ka san 100,000? Kaji wani. Kawai miƙa can ya fi ni 100,000 ba kai? To amma Sai na ɗauko gurasa ta ₦30. An san layin mu layin carbai ko? Sai ce da Allah daidai ƙofar gidan kaza na ga wani mutum yana na a kwance, an ce min yunwa yake ji, dan Allah kai masa. Wa ya fi shan aiki? To zai fi lada. Haka ba ala itlaq ba ne. To kuma sannan yanayin buƙata yana sa lada. Yanzu misali, unguwa ce ka zo, babban abin da ke damusa unguwar nan, babban bala'insu da gararinsu shine ruwan sha. Me ya kai musu burtsatse, kai zo kai musu gyaran kwata? Ba za a ce baka da lada ba ko? Amma dan Allah da za ka yi burtsatse ba ka fi samun lada ba? To ka zo unguwa, ruwa baya wahal da su, suna samun ruwa, amma kwatocin sun lalace, ruwa yana shiga gidajensu. A nan kuma burtsatse kamata ka yi? Nan kuma suka gyara musu kwata. To wannan sai mun kula da shi ƙwarai ƙwarai da gaske. Da ka duba yanayin. Da yawa da kake ganin wasu an wanke riga an goge, wani ma ya dan hawo babur ya mi, wallahi tallahi kawai sai dai addu'a. Kawai sai dai addu'a. Ko mutum ba zai tona ma cikin sa ba ne, ba zai tona kansa asiri ba ne, kai kuma kai ta ganin ai yana da shi, ya ma za a taimake shi. Wanda idan ka ɗauko 1000 ka bashi, ka saba farin cikin da zai kwana da shi. Ya kamata mu kalli wa'annan abubuwa ɗin ƙwarai ƙwarai da gaske. Ya ce daga wani lokaci ne sulusun dare na ƙarshe ke ƙara? Daga ɓullowa alfajir. Dare baya ƙara sai alfajir ya bullo. Da ma kamata ya ce daga yaushe yake farawa, amma ƙarewa sai alfajir ya keto. To wani lokaci mutum ya kamata ya tsaye da sallolinsa? Ga hadisi Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, an tambayi manzo Allah kaifa salatu, ya ce mathna mathna, idza khashi ahadukum subha falyusalli bi wahidatin tutir lahu ma qad salla. Annabi ya ce raka'a bibbi biyu in yana jin tsoron asuba. Ka kenan lokacin tsaye da sallah yaushe kenan? To dab da asuba an kai alfijir yake, to kai maza kai wutarinka, ta yadda ka ga moturi kuma sannan alfijir yake. Ya magana niyyar azumin nafila? To wannan na ji ya rubuto tambayar ne kafin mu karanta ɗaya hadisi, domin mun gama da wannan matsala din. To wannan dan uwa ne yake roƙon ƴan uwa a sa mahaifiyarsa cikin addu'a, za a yi mata aiki, Allah ya sa yi a sa ya bata lafiya. To muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ba da nasara a aikin, Allah ta'ala ya sa a yi aikin kuma a dace, Allah ta'ala ya bata lafiya. Dai ƴan uwan musulmi marasa lafiya da wanda suke asibiti na gida, ya Ubangiji ka ba su lafiya, Allah ka mai musu kafara. A iyayen mu da suka gabata da dukkanin ƴan uwan musulmi suka mutu, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka ba su kyauta aljanna firdausi. In ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Hali da muke ciki a wannan ƙasa na kuncin rayuwa, Allah ta'ala ka mana sauƙi, Allah ka yaye mana. Hali na rashin tsaro da kashe-kashe, Allah ka mana agajinka, Allah ka kama da abin da wawayen mu suke, ya Allah. Allah ka mana sauƙi dan rahamarka, ya Allah. Wa tsada da muke fama da ita, Allah ka sassauta mana, Allah ka sassauta mana, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam, walhamdulillah.